أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاهجب لنا هذه المنيا وعن لنا هذه البغية، ولا تضحنا عن ذلك الصادق، ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبكانا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a, muna muku sallama irin ta musulunci. A yau wannan rana ta Asabar, wanda muka ɗau azumi ko kuma muke yin azumi na 17. To Allah ya ba mu ladan ibada, Allah ya sa ibadunmu baki ɗaya karɓaɓɓu ne, kuma Allah ya dawamar da mu a bisa yi masa biyayya da yi masa da'a. Abin da ya hana Allah ya sa mu hannu kar mu yi, dukkanin kuma abin da ya ce mai na neman alkhairi Allah ya tabbatar da mu a kai. Yau muna 8 ga watan 4, shekara ta 2023. Wannan karatu yana zuwa muku ne daga nan na tafsirin Alƙur'ani, yana zuwa muku ne daga nan tsangayar marigayi Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Bolori, Maiduguri, Borno State. Ubangiji Allah ya kai rahama gare su. Babu abu mafi alkhairi a duk duniya irin mutum ya hassasa abin da kullum ɗiban lada ake wanda ba a san iya yawansa ba, irin su tsangaya, irin su makarantu na islamiyya, irin su masallatai da makamantansu. Mutum ya hassasa ko da ya bar duniya ba ƙaramin alkhairi ya bari ba ga shi kansa ga kuma sauran al'umma. Daɗin ita ibada shine idan kai ka hassasa abu na alkhairi, to ladan da za a samu na wannan abun kai ma kana da shi, sabanin ka hassasa abu na sabo. To Ubangiji Allah ya tabbatar da mu akan aikata abubuwa na alkhairi. Jama'a, za mu ci gaba da tafsiri na Alƙur'ani akan sharhin a wannan aya da muka ɗauka, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yanzu za mu magana akan wa mimma razaqnahum yunfiqun, akan sa za mu ɗora sharhin namu in Allah ya yarda. Bari malamin ya ja mana waɗannan ayoyi da muka wajen kwana 3 ko 4 muna jan su. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Kamar yadda muka faɗa a baya, mukan yi sharhin, mukan ci gaba da sharhi ne, amma sai mu ɗan karanta ko da aya ce mu fassara a ji, domin dai wanda zai saurari wannan faifai Sai ya gano daga inda aka taso. Muka ce alif lam mim, Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Zalikal kitabu, zalika tana da ma'anar wancan, amma anan tana nufin wannan, ai wannan littafi, wannan alqur'ani, ai hazal kitab, wannan littafi shine alqur'ani, la raiba fihi, babu kokonto cikin sa, a saukarsa da lafazinsa da dukkanin ma'anoninsa. Hudan ay hadiyan, shiriya ne lilmuttaqina, ga masu kiyaye dokokin Ubangiji, shine masu ɗari-ɗari waɗanda suke aikata abin da Allah ya umarta kuma suke kiyaye, ba sa aikata abin da Allah ya hani. Allazina yu'minuna bil ghaibi, ay hum allazina yu'minuna, sune waɗanda suka imani bil ghaibi da fake. Wa yuqimuna salata, kuma suka tsaida sallah, suka dawama yinta, ai adimuna salata, sun dawwamar da yin sallah gare su. Wa yunfiquna, kuma suna ciyarwa mai mara razaqnahum, ga abin da muka azurta su. To sharhin mu yanzu zai ci gaba da wa mimma razaqnahum. Jiya mun gama akan magana sallah, yanzu za mu yi magana akan wa mimma razaqnahum. Razaqnahum ai razaqnahum ai a dainahum, abinda muka ba su na arziki sai su dinga ciyar da shi a tafarkin Ubangiji don neman lada ko neman kusanci gare shi. Wa rizqu inda ahli sunna ma sahal intifa'u lahu halalan kana aw haraman. Ga abota bin sunnar ma'aiki, waɗanda suka yarda da hadisi kenan, suke bin sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk da cewa ita sunnar kanta yanzu an canja mata fassara. Wai yanzu idan aka ce sunna sai a tsammanin wai da izala ake. Ikon Allah, ko me haɗin kifi da kaska? Wa rizqu inda ahli sunna, shi arziki a gurin ma'abota sunna, su an ce ma'abota sunna mazhabobi gaba ɗaya ma'abota sunna ne, malikiya, shafi'iyya da makamantansu. Masaha abin da ya inganta al'intifa'u na abu da zai zamo na ciyarwa, fitarwa a bayar dan a ciyar ko a amfanar. Halalan kana, ya zamo halali ne wannan abin ya kasance, au haraman ko kuma haramun ne, dukkan su an ce al'intifa'u ana nufin ciyarwa. Domin dan fashi idan ya kawo iyalinsa kalaci ya ciyar da su, to kaga yin fiƙo na kenan. Tunda ma aka rarrabe aka ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, su mu'minai suna ciyarwa ko suna bayarwa ga abin da muka azurta su, to kaga kenan su suna nemo halali ne su ciyar da shi kuma ta ɓangaren neman lada. Domin ba zai yiwu ka ɗebo ka yi wa alwala da fitsari ba, ba zai yiwu kawai ka nemo haramun ka zo ka ci ka ce ka gina masallaci ko ka taimaki wani abin addini ka ce kuma kana neman lada ba, wannan ka yaudari kanka, don ba a yin alwala da fitsari. Sabanin malamai na yanzu ba sa iya buɗe baki su faɗa wa mutane gaskiya yadda abin da ya dace. Khilafan sabanin lil mu'tazilati fi qawlihim, yasa ya saba da mu'tazilawa. Su mu'tazilawa su a zancen sa suka yi innal harama laysa bi rizqin, ita haram ba arziki bace, la'annahu la yasihu tamlikuhu, domin baya inganta mutum ya mallake shi, tunda daman dai haramun kaga ba naka bane, in fashi kai kaga kayan ba naka bane, in sata mutum ya kaga kayan ba nashi bane, in kayan gwamnati ne ka wawuro kaga ba naka bane, to kaga baka mallake shi ba su a tasu fassara. Wa anna Allah yarzuqul harama, lalle wa anna Allah zai shi Allah la yarzuqul harama, baya azurta da harama, wa inna ma yarzuqul halala, kadai yana azurta halal ne. Wa rizqu la yakunu illa bi ma'anal mulki, shi kuwa arziki ba shi baya kasancewa sai da ma'ana ta mallaka, inji mu'tazilawa. A cikin sharhin sai qalu, sai suka ce falau na sha'a sabiyyun ma'al dasusi, da dai a ce wani yaro dan mitsitsi zai taso ya taso ya samu reno ma'al dasusi tare da dan fashi ko barawo, wallam ya akul shay'in illa ma ad'amhu lususu, baya cin komai sai abin da wannan dan fashi ya ciyar da shi, ila an balaga wa wasara lisan, har lokacin da ya balaga ya zama babba, kaga ya ci haramun ya koshi har ya girma da ita, wa qawa ya ƙarfi, wasara shi ma ya zamo lisson barawo dan fashi.
Summa lam yanzil yatalassasu wa ya'kulu ma talassasuhu ila an mata. Sannan bai gushe ba a rayuwarsa, ya talassasu yana fashi, wa ya'kulu kuma yana cin ma talassasuhu abin da ya fashinsa, ila an mata har zuwa mutuwarsa. Fa inna Allah ya lam yarzuquhu shay'an. To su a gurin mu'tazilawa, to Allah bai azurta shi da komai ba a rayuwarsa. Iz lam yamlikuhu, tunda dai bai mallaki abin ba, tunda ba ta hanyar halal ya samu ba. Wa annahu yamutu wa lam ya'kul min rizqillahi shay'an, su a gurin su. Dan haka shi yanzu magana take ya mutu, ya mutu, ya mutu, ya mutu ne, wa lam ya'kul bai ci ba, bai ko kaɗan bai ci ba min rizqillahi daga arzikin Allah shay'an wani abu. Ko lam ya'kul bai ci shay'an wani abu ba min rizqillahi daga arzikin Allah. To su a gurin mu'tazilawa wannan shine dalilin da yasa suke ganin mutum in haramun ce to ba za a kira ta arziki ba. Wa haza fasidun, to a gurin sauran malamai suka ce a wannan ai barna ce. Wa dalilu alaihi, dalili akan haka anna rizqa cewa shi arziki law kana bi ma'anal tamlik la wajaba alla yakuna diblu marzuqan. Da kawai shi arziki yana da ma'ana na mallaka ne, in dai sai ka mallaki abu sannan ya zama mallakar ka, sannan ya zama arzikinka, to da la wajaba, to da ya wajabta Allah ya kuna diblu, da ya wajaba kan cewa shi jariri ba zai zama marzuqan mai arziki ba. Walal bahaimu allati tarta'u fi sahara, kuma sannan dabbobi su ma ba za su taba zama masu mallakar abu ba, tunda su kawai suna zuwa su kiwo ne a saura, sai je su samu saura haka su je su kiwon su. Walas sikhal su ma min al bahaimi, jarirai na dabbobi shine sikhal, jarirai na dabbobi su ma da ba zama sun samu sun mallaki komai ba, la'anna da kaga ba su mallaki wani abu na arziki ba, da ba da kwata-kwata ba su ci daga arzikin Allah ba. La'anna labana ummahatiha, domin nonon iyayensu su ƙananan dabbobi jarirai, malakun li sahibiha duna sikhal, mallaka ce ga mai wannan dabba. Idan kana da akuya ka ga nonon akuyar naka ne kai mai akuyar, ba na ɗan ba ne, amma kuma ɗan a jiki yake sha, ka gani dan ya rayu. To amma idan muka ɗauka gaba ɗaya, dole kaga su malamai namu na sunna su ne da gaskiya, saboda me? Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha, babu wata dabba da take ya dubbu fil ardi, da take rarrafe a ban ƙasa, illa ala allahi rizquha, face arzikinta a Allah, a gurin Allah yake. Kaga kenan yanzu idan tsuntsaye suka taye suna zuwa suna kiwo, su ci dan bishiyar can, su ci dan bishiyar can, ai kaga ba mallaka su bace, amma kuma an kira shi arziki. Walamma jitama'atil ummatu, yayin da al'umma suka taru ala anna da cewa shi yaro wa sikhala da jaririn dan dabba wal bahaimu da su dabbobi marzuquna ababan azurtawa ne, wa anna Allah ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki yarzuquhum yana azurta su, ma'a kaunihim ghairu malikina, tare da kasancewarsu ghairi malikina, ba masu mallakar wannan abin ba, ana azurta su su ci su sha, kuma ba su suka mallaki wannan abin ba. Fa'alima anna rizqa, to kaga a nan fa'alima sai aka sani anna rizqa cewa shi arziki ma qulnahu shine abin da muka faɗa, la ma qaluhu, ba abin da su mu'tazilawa suka faɗa ba. Wallazi yadullu ala annahu la raziqun siwahu qawluhu al-haq, wallazi wanda yadullu yana nuni ala annahu cewa yadda ala annahu cewa shi Ubangiji la raziqun siwahu, babu wani mai azurtawa in ba shi ba, Allah shi kaɗai yake azurtawa. Qawluhu al-haq, wannan shine zancen sa na gaskiya. Hal min qawluhu al-haq, zancen sa na gaskiya da ya zo da shi a Qur'ani yake cewa hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas sama'i wal ard, shin akwai wani mai halitta ne ba Allah ba, yarzuqukum da yake azurta da ake azurta ku minas sama'i daga sama, wal ard ma'ana tun daga sama har ƙasa shi yake azurta ku, ko ka ce daga sama zuwa ƙasa yake saukar da ruwa daga sama ya sauko ƙasa ya zama arziki gare ku, akwai mai yi wani mahalicci mai yin haka in ba Allah ba? Amsa ita ce babu sai Allah. Qala ta'ala, Allah ya faɗa mana wakil sarki a Qur'ani, Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin. Lalle Allah shine mai azurtawa, mabocin ƙarfi da ƙarfafawa. Wa qala, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a Qur'ani, wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata dabba a ban ƙasa. Kun san har mutum ma dabba ne. Hausa ne suka mai da shi ya zama idan ka ce wa mutum dabba ka zage shi, ma'ana ka ce mai wai baha'imu kenan. Babu wata dabba a ban ƙasa, ma'ana babu wani mai rarrafe a ban ƙasa, illa alallahi rizquha, fa ta arzikin wannan dabba alallahi ga Allah yake. Ma'ana Allah ne yake azurtawa, yake azurta wannan dabba kowace iriya ce, ko kurkudu ne. Wannan mai yin ramin nan kawai sai dai addu'a ƙwaro ya faɗa ya kama shi ya tsotse ruwa. Wa haza qadi'un, wannan ayoyi sun yanke magana ta maganar musu akan su abin da mu'tazilawa suke faɗa. Fallahu ta'ala, cewa Allah madaukakin sarki shi ya raziqun, shine mai azurtawa haqiqatun na haƙiƙa, babu wani mai azurtawa in ba shi ba. Amma kuma wa banu adam, shi kuma dan adam raziqun, shi ma mai azurtawa ne, amma tajawuzan, shi kuma tsani ne ko kuma hanya ne. Ai min kulli shay'in sababa, kowane abu yana da hanyarsa, yana da sababin da ake samunsa. Shi Allah shine mai azurtawa, shi kuma dan adam ko da za a ce ai wane ya wane kaza, ya azurta shi da kaza, da riguna da gida da mota, to abin da ake nufi Allah shi mujazi ne, shi hanya ce kawai. A kamar yanzu ne kana zaune a miƙa ma abu ka miƙa wa wani, Allah ya baka ne ka ba wana, kaga Allah shine ainihin mai abin kenan. Li'annahu la yamliku mulkan muntazi'an, domin shi Allah baya mallakan mulki abin kwacewa, kama bayyana wa fil Fatiha, kamar yanda ya bayyana shi a Fatiha. Kaga shi Allah mulkin sa madawwami ne, babu lokacin da za a ce an ƙwace shi. Kwa duk wani abin halitta, duk wani mulki da zai samu, to ce ne kawai an ƙwace mulkin, an wabce shi, ko dai ya mutu ya bar mulkin, ko mulkin ya mutu a ƙwace shi ya bar shi, ko tsufa ya hana shi gudanar da mulkin dole. Marzuqun haqiqatun kal baha'im allati la malikun laha. Marzuqun, shi Allah shine mai azurta, haqiqatun na haqiqa ne, kal baha'im allati la malikun laha, kaman ma su dabbobi ai ba su da wani abin mallaka gare su. Illa anna shay'a idza kana ma'zunan lahu fi tanawulihi fa huwa halalun hukman. Illa anna shay'a, sai dai inda wani abu kaman kalbahaimi, kaman dabbobi, su ai ba su da wani mamallaki in ba kaman mutane da makamantansu ba. Illa anna shay'a, sai dai wani abu, idza kana ma'zunan lahu fi tanawulihi, sai dai idan abu ya kasance ma'azunan abin yin izini ne, ma'ana mutum ya samu abin ne fi tanawulihi wajen samunsa, mutum ya samu abin ne ta hanyar da ta dace, ba ta sata ko ƙwace ko fashi ko makamancinsa ba, mutum ya samu ne ta hanyar halal, to fa huwa halalun, to wannan sai a kira shi halal ne hukuman, a hukunci na abin da Allah ya saukara. Wa ma kana minhu ghayru ma'zunin lahu fi tanawulihi fa huwa haramun. Shi kuma abin da ya kasance fa abin da aka yi izini gare shi ba, ƙwace yayi, sata yayi da makamantansu ya same shi, to wannan haramun sunansa hukuman, to haka hukuncin yake. Wa jami'u zalika rizqun, amma dukkaninsu da halal da haram dukkanin sunansu arziki. Qawluhu ta'ala yunfiqun, a faɗin Allah subhanahu ta'ala da ya ce yunfiquna ay yukhrijuna, suna fitarwa. Yunfiquna ay yukhrijuna, suna fitar da abin hannunsu su miƙa. Wal infaq, abin da ake nufi da al infaq ciyarwa ko kuma bayarwa, ikhrajul mali min al yadi, fitar kuɗi daga hannu, mutum ya fita daga wannan hannu ya tafi wancan hannu. Wa minhu nafaqa al bai'a, daga cikin shi shine ake cewa mai siyarwa, ɗan kasuwa mai siyarwa ya ba da wannan abin. Nafaqa al bai'a ay kharaja min yadil ba'i ila al mushtara, ya fita daga hannun mai siyarwa zuwa wanda ya siya. Wa nafaqatid dabbatu, idan kuma a larabci aka ce wa nafaqatid dabbatu ay kharaja ruhuha, ana nufin ran dabba ya fita. Wa minhu nafiqa'u, daga ciki akwai maganar nafiqa'u li jahar li yarbu' alladhi yakhruju minhu idza akhadha min jihatin ukhra. Yarbu'u shine kaman wannan abu kamar mai kilar, kamar a ce masa bera, kamar ya bera dan fin bera girma haka, wanda shi ya kharuju yana fita minhu gare shi, shi yana fita daga yanayin ramuka da yawa ne. In an biyo shi ta wannan ramin sai ya fita ta wancan ramin, in an dame shi ta nan ɓarin sai ya fita ta can. To shine nafiqa'u, fita. Kaga shi ma fita ne daga wata gurin, daga shiga ya kharuju ya fita ta wani gurin, In zai za kama shi sai ya fita ta wani ɓangaren. To ma'ana fitar dai daga wani guri zuwa wani guri. Wa minhum munafiqu, daga ciki akwai abin da ake kira munafiqu, munafiki, munafiki na addini ko ma na wani abu. Li'annahu, sai aka ce domin shi abin da yasa aka ce masa munafiki, ya kharuju min al-imani aw ya kharuju al-imani min qalbihi. Shi munafiki yana fita ne daga imani, yana sun cewa daga imani baki ɗaya ya bar imanin. Aw ya kharuju al-imani, ko kuma shi imanin yana fita min qalbihi, daga zuciyarsa. To kaga dai duka dai fitacce dai, shi sa aka ce mana al-munafiqu. Wa yanfaqu sarawilu ma'rifatu wa huwa makharajar rajuli minha. Wa yanfaqu, in an ce wa naifaqu kai, wa naifaqu sarawil, shi kuma naifaqu ana nufin a wando na namiji yanda ya fi faɗi, ko kuma a gurin da yake cire wandon, mafitar wandon na namiji, ana nufin nan ne naifaqu sarawil, shi ma haka yake. Wa nafaqa zad, idan kuma aka ce azadu nafaqa, ai sai a ce guzuri, ana nufin guzuri ya ƙare, fana wa anfaqahu sahibuhu, har ya tun yana cire yana miƙawa har ya ƙare, ko kuma ya ciyar da kansa shi mai wannan guzuri. Wa anfaqal qawmu fana zadahum, idan kuma aka ce wa anfaqal qawmu, mutane guzurinsu ya ƙare ko kuma sun ciyar sun cinye guzurinsu, to fana zadahum, guzurin nasu ya ƙare ne. Wa min qawlihi ta'ala, akwai daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a Qur'ani, izan la'amsakatum khashiyatal infaq, ai da su suke mallake da taskar Ubangiji. Izan to da la'amsakatum, da sun danke sun riƙe kankan ba su ba kowa ba, dan me? Khashiyatal infaq, dan tsoron karewa ko dan tsoron fatara ko kuma kar ya kare abin. Waqta lafal ulama fil murad bin nafaqati hahuna, amma malamai sun yi saɓani fin nafaqati, bin nafaqati da ciyarwa ko kuwa bayarwa hahuna a nan. Faƙila suka ce az-zakatu al-mafruḍa, aka ce zaka ta farilla a bar farlantawa. Suka ce haka zaka Allah yake nufi da mai mara zakanahum yunfiquna. Rawa an ibn Abbas, an karbo daga dan Abbas radiyallahu anhu ma limaqarati hasala limaqaranati hasalata limaqarati hasalatu salata, domin gwamata da sallah. Wakila aka ce nafaqatur rajuli ala ahlihi, su kuma wasu suka ce a'a, ciyarwar mutum namiji ala ahlihi ga iyalansa, ko masu ce ma ta ce da iyalinta tana da wannan ladan. Rawa an ibn Mas'ud, akan wannan an karbo hadisi daga Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ma li anna zalika afdalun nafaqa, domin wannan ci da iyali shi ne mafi fifiko mafi daraja ga dukkanin wata cewa da za a yi. Rawa Muslim an Abi Hurairah qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, dinarun, cewa dinaran da an faqatahu fi sabilillahi ka ciyar da shi, dinarun wani dinari an faqatahu da ka ciyar da shi fi sabilillahi a tafarkin Allah, wa dinarun da kuma wani dinari an faqatahu fi raqabatin da ka ciyar da shi ko kuma ka kashe shi ka ba da shi fi raqabatin a wajen yan tawiyaye, wa dinarun da kuma dinaran da tasaddaqata bihi ala miskinin, kai sadaka da shi ga miskini mabukaci, wa dinarun da kuma dinaran da an faqatahu ka ciyar da shi ala ahlika, da wanda kuma ka ciyar a iyalanka. To duk wannan dinari dinari da aka ciyar guri daban-daban, a azamuha ajaran, mafi girman su lada, allazi anfaqatahu ala ahlika, shine wanda ka ciyar da shi ga iyalinka. Domin gaskiya wasu suna yin kuskure, sai ga mutum yana ta facaka a waje, yana ta abin da yake yi, amma sai ka ga gidan ƙayau, babu wani abin danshi danshi. To shirme ne, ga abin da ya wajaba a kanka ne ka tafi kana yin abin da ba shi ne ba. Warawa an salamin an waruya an salamin an salamin, an rawaito daga Salam qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, afdala dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinaru yunfiquhu ala iyalihi, mafificin dinari da za a ciyar da shi ga mutum, wani mutum zai ciyar da shi, shine dinaran da ya ciyar da shi ala iyalihi, ga iyalinsa. Wa dinarun da kuma dinaran yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah, ya ciyar da dabbarsa shi a tafarkin Ubangiji azza wa jalla mai girma da ɗaukaka. Wa dinarun Da kuma dinaran da yunfiquhu ya ciyar da shi ala ashabihi ga abokansa fi sabilillahi a tafarkin Allah. Dan ya kamata idan mutum ya arziki abokansa ba canja abokai zai ba, wannan abokai da yake da su tun na da ya kamata su ji danshin abun, su shaida shine farko, ba kawai mutum kuma ya canja abokai ya tafi kuma sai dai a ji labarin ka ko kuma a dinga zuwa ƙofar gida ma baka fita ba. Allah ya kiyaye mu. Qala Abu Qilaba, Abu Qilaba ya faɗa wa bada'a bil iyali, he ya ce ya fara da iyali. Summa qala Abu Qilaba, sannan Abu Qilaba ce wa ai rajulun a azamu ajaran min rajulin yanfiqu ala iyalin sigari. Rajulun mutumin da a azamu ajaran yake da mafi girman lada, min rajulin shine daga mutumin da yanfiqu ya ciyar ala iyalin a bisa iyalinsa sigarin ƙanana, ya ifuhum yana sa musu kamewa daga buƙatuwa ga wani ko bara ko makamancinsa, aw yanfa'uhum Allahu bihi, ko kuma Allah yana amfanar da su da wannan, wa yughnihim yana wadata su. Wakila aka ce almaradu sadaqatu tadawwu, ana nufin sadaka ta tadawu'i, sadakar da ba ta farilla ba, kamar ba ta dole ba, ita ce kamar ba zakka ba dai. Rawa an Dhahak nazara ila anna zakata la ta'ti illa bi lafzi hal muqtasu biha wa huwa zakatu. Shi an karɓo daga Dhahak ya ce ai abin duba shine ita zakka ba ta zuwa sai da furicinta, sai da sunanta. Duk sanda ka ji Alqur'ani an faɗe ta, ana faɗinta ne al-muqtasu a bar keɓewa biha da wannan suna nata, wa huwa shine a ce az-zaka, a ce zakka. Fa iza ja'at bi lafazin ghayri zakka, yayin da ta zo da lafazi da ba na zakka ba, to wannan ihtamalat al-faradu wa tadawwu, wannan ya ƙunshi falala na, ya ƙunshi duka na farilla da tadawu'i, tunda zai iya gamewa baki ɗaya. Shi ma wannan ko mu akan su, akan wannan muke. Qala Dhahak, Dhahak ya faɗa kanatin nafaqatu qurbana, ita dai ciyarwa ko bayarwa qurbanan neman kusanci ne ga Allah, ya taqarrabuna biha ila Allah, suna kusanta zuwa ga Allah azza wa jalla mai jama'a ɗauka ala qadari jiddatihim, gwargwadon ƙoƙarin su, hatta nazalat fara'idus sadaqati wan nasikhati, har sai da farillai na sadakoki ya sauka, wan nasikhati da ma waɗanda aka shafe fi bara'atun a cikin suratul bara'a. Wa qila annahu al-huququl wajibatu al-aridatu fil amwali ma ada zakka, aka ce al-haƙoƙi na wajibai al'aradatu masu bijirowa fil amwali cikin dukiyoyi ma ada zakka ba banda zakka su ake nufi. Da anna Allah ta'ala lama qaranahu bi salati kana faradan, domin Allah madaukakin sarki lama qaranahu lokacin da ya gwama da wannan ciyarwa bi salati da sallah kana faradan ya kasance farilla, ma'ana in dai farilla ce amma ba ta zakka ba, abin da su suke nufi kenan. Wala ma adila an lafaziha kana faradan siwaha, domin da ya bauɗe ya kauce an lafaziha da kiran ita zakkar, to kana faradan ya kasance dai farilla ne siwaha amma wani ta ba ita ba, domin akwai wasu farillai na ciyarwa. Wakila kuma aka ce huwa amin, shi wancan magana amin ta game duka ba zakar da farillar wani ciyarwa, wani umarni na ciyarwa da kuma sauran tadawuri, ya game kowanne in aka ce mara zakanahum yunfiquna. To wannan ne ma dai akan sa nafi ƙarfi, li'annahu kharaja ma kharaja lamadahi fil infaqi mimma razaqu, li'annahu domin shi yadda abin yake kharaja ya fita daga mafitar yabo fil infaqi a cikawa a cikin ciyarwa mimma ruziqu na abin da aka azurta su, wazalika la yakuna illa min al halali, amma hakan baya kasancewa sai da halal. Ay yu'tuna maltazamahum shar'u, sun bayar ko sun zo da abin da shari'a ta lazamta musu, ta kallafa musu ko ta rataya musu, min zakati na da kawo gairi ha da waninsa, mimma ya'unu fi ba'd al-ahwali, na abin da yake bujirowa daga sashin halaye, ma'ana bihim ilaihi tare da gaggautawa zuwa gare shi. Wakila aka ce al-imani bil ghaibi, yin imani da fake, hazzul qalbi, shi wannan rabo ne na zuciya. Wa iqamus salah hazzul badani, tsaye da sallah ko dawwama yin sallah shi kuma rabo ne na gangar jiki. Wa mimma razaqna yunfiquna hazzul mali, shi kuma mimma razaqna yunfiquna da aka faɗa ana nufin rabo na dukiya ne, ma'ana fidda rabo na dukiya. Wa haza zahirun, wannan dai shine abin da ya bayyana ya fi zama a fili.
Mun gama da wannan aya, mun wajen kwana nawa yanzu muna bugawa a kanta. To alhamdulillah dai yau dai mun kammala, duk da dai gaskiya mun ɗan yi sassafa a haka, da ya kamata mu ja mata lokuta mai sharhin da ya ɗan fi wannan yawa, insha Allah. To bari malam sai ya ja mu a kashin lokaci, bari malam ya ja mu dan ya ja mana aya ta gaba, sai kuma mu in ya so ita ma mu dan fara sharhin ta mu gani. Sai ka ja walladina yu'minuna bima unzila ilayka.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون.
Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, kuma su ne dai aiwa humul lazina, su ne dai waɗanda yu'minuna suka yi imani bima unzila ilayka, da abin da aka saukar gare ka, shine alqur'ani, wama unzila min qablika, kuma da abin da aka saukar a gabanin zuwanka. Wa hum yuqinuna, kuma lalle su masu sakankancewa ne bil akhirati, da ranar lahira. Abin da ake nufi a nan shine wa humul lazina, su ne waɗanda yu'minuna bil wahyi allazi anzala Allahu alayka, su ne waɗanda suka yi imani da wahayin da Allah ya saukar gare ka, ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi alaihi salatu wassalam, wallazi unzila ala sa'iril anbiya'i alaihi salatu wassalam, da abin da aka saukar akan ga bisa sauran annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su, min qablika, a gabaninka, duna tafariqin, a imani sun imani gaba ɗaya da su ba tare da rarrabewa ba, ba kamar abin da Yahudu da Nasara suka yi ba, sun yadda da nasu amma ba su yadda da na wani ba, suna musun nasu, suna musun na wani kuma sun yadda da nasu. Wa hum alladhina yu'minuna imanan jaziman, su ne dai wanda suka yi imani, imani na tabbas ko kuma madawwami, bil akhirati, da ranar alkiyama, wa ma fiha, da abin da ke cikin ta, mina sawabi, na daga lada, wal iqabi, da kuma uquba. Shine dalilin al-imani billahi wa amalu salihati, yin imani da Allah ta'ala madaukakin sarki, wa amalu salihati, da kuma aikata ayyuka na kyawawa, yure sanar hidaya, suna gadar da su biyan, suna gadar da shiriya, wa tawfiqa, da katari, fi duniya, a duniya, wal fawza wal falaha fil ukhra, da kuma samun rabo na duniya, wal falaha, da ma samun rabo na lahira, fil ukhra, a can lahira. Mutum zai zama mai yara samu rabauta a lahira da wannan abubuwa idan ya ci gaba in ya yi su. Na'am. Muka ce walladina mai a qawluhu al-muradu mu'minu Ahlul kitabi, aka ce abin da ake nufi yu'minuna waɗannan ana nufin wanda suka yi mu'minu Ahlul kitabi, mu'minai daga ma'abota littafi daga cikin Yahudawa, ka Abdullahi bin Salam, kama Abdullahi dan Salam, wa fihi nazalat. Wasu suka ce a'a, a cikin lamarinsa ne aka saukar da aya, an saukar da ita ne a kan lamarinsa. Wani zalatul ula, kuma an saukar da ita ɗaya aya ne fominan al'arab, muminai na Arab, na Larabawa. Wakila wasu kuma suka ce al'ayata ne jami'an, su wannan ayoyi guda biyu gaba ɗayansu an saukar da su ne gaba ɗaya fil mu'minina, akan dukkanin mu'minai. To mu ma akan haka muke, dukkanin mu'minai na kowane ɓangare, na waɗancan da suka imani namu da waye duka ne. Wa alaihi fal i'rabu, kuma ya i'rabi ya tabbata akan sa, zaka iya cewa allazina ay khafada ala al-adabi, zaka iya mai ɗaukan sa ka kaddara mai kisra adal adafi a bisa adafi, ya zama adafi ne na maganar baya. Wa yusufu an yakuna rafa'an, ya inganta da ya kasance rufu'a alal isti'nafi, ay wa hum alladhina, akan fara magana shine wa hum alladhina, su ne wadanda kamar yadda na fassara tun fari. Wa man ja'alaha fi sunfaini fa i'rab alladhina rafa'un bil ibtida'i. Wa man ja'alaha, duk wanda ya sanya ta fi sunfaini a siffofin nan guda biyu, fa i'rabul ladina, sai da i'rabul ladina da me a ya kaddara a matsayin rafa'un rufu'a ce bil ibtida'i a farawa, wa khabaruhu ulaika, ulaika sai ya zamo shine labarinsa.
Ulaika ala huda. Wa ya tamilu khabara adafan, amma dai yana iya ɗaukan kisra a matsayin adafi. Qawluhu ta'ala bima unzila ilayka, ya'ani alqur'ana. Da Allah madaukakin sarki ya ce abin da muka saukar gare ka, to yana nufin alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, kuma da ya ce wa ma unzila min qablika, da abin da muka saukar gabaninka, ya'ani alkutubus salifa, yana nufin littattafai waɗanda suka huce, wanda suka shuɗe, suka daɗe da hucewa na magabata. Da kilafi ma fa'alahu al-yahudu wan nasara, sabanin abin da Yahudawa da Nasarawa su kuma suka aikata. Hasabu ma akhbarahu Allahu anhum fi qawlihi, gwargwadon abin da Allah ko kuma kulawa ga abin da Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari a Qur'ani cikin faɗinsa. Wa idza qila lahum aminu, yayin da aka ce da su ku imani bima anzalallahu, na abin da Allah ya saukar, qalu nu'minu bima unzila alayhi.